Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka tsinci kanka kana ibadar Allah, kana karatun Alkur'ani, kana istighfari, kana salatin Annabi, a duk inda za a same ka, sai dai a same ka inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a ganka, ko dai kana neman ilimi ko kana neman abinci, to sai ka gode ma Allah. Akwai bayin da Allah bai taimake su akan haka ba, ba sa iya zuwa inda ake zama ana karatun Alkur'ani ko ana istighfari ko ana salatin Annabi, ba za su iya zuwa ba. Ga karatu ana yi, ba sa iya zuwa su zauna. In suka zo suka zauna, sai su ji kamar akan kaya suke. Duk inda ake aikin alkhairi wanda zai sa mutum ya tsire ya shiga aljanna, sai su ji ba za su iya zuwa ba. To kai kuma da Allah ya taimake ka akan haka, kakka ɗauki kanka kafi kowa, kakka ɗauki kanka kai wani ne, kar ka ɗauki kanka kana ɗaga kafaɗa kana ganin kai ne shiryayye, waɗancan su ne ɓatacce, su ne ɓatattu. Kar kai haka, domin ba yau ba iyawarka ba ne, ba kuma dabararka ba ne, ba kuma wai don ka zama gwani ba ne Allah ya zaɓe ka akan haka, sai dai wata ƙaddara da iko da nufi na Allah subhanahu wata'ala. A duk lokacin da ka tsinci kanka kana bin Allah, to yi ƙoƙari ka ƙasƙantar da kanka, kuma ka riƙa ƙoƙari kana nuna wannan abin da kake shin ya ma karɓu ko bai karɓu ba. Wannan shine magabata suka yi bayan Allah da ƙwarai. Suna ibadar suna jin tsoro, an musu albishir suna jin tsoro, an tabbatar musu da aljanna sun mutu suna jin tsoro. Saboda haka in ka tsinci kanka a matsayi na bin Allah, to shi ne yake nuna wajibi ka kaskantar da kanka wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma kai ta roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa maka abin da kake, domin ba gwaninta kai ba, ba iyawarka ba ce, a wani zaɓe ne daga Allah subhanahu wata'ala. In ya ga dama sai ya maida ka irin yadda ya maida waɗancan. Allah ya sa mu dace. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, karɓi ibadunmu ba don mu ba. Assalamu alaikum.